Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa, ana yunƙurin juyin mulki a ƙasar Nijar Niyami, inda a yanzu muke ɗauke da wani rahoto. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A safiyar yau ne dai muka wayi gari da labarin cewar ga abin da ke faruwa a Niyami da ke Nijar, inda a filin jirgin hawa da sauka na Nijar ɗin, wato Niyami, aka riski wasu abubuwan fashewa da kuma ƙarar bindigu da suke tashi a filin saukar jirgin ta Niyami. Inda a yanzu wani rahoto da ya karaɗe shafukan sada zumunta shi ne inda ake tunanin cewar ai juyin mulki ne ake ƙoƙarin yi. Inda yanzu muke ɗauke da wani rahoto daga ƙasashen Nijar ɗin, inda wasu mazauna ƙasar Nijar ɗin suka tofa albarkacin bakinsu, to kuma za mu saka muku sautin irin abubuwan da suka ji kafin mu kawo muku rahoton da mutane ke faɗin albarkacin bakinsu mazauna ƙasar Nijar ɗin. Ga kuma irin abubuwan da ya faru da sautin ruƙuƙin bindigu da kuma fashewar abubuwa, wato bam kenan. Muna roƙonka da idan wannan shi ne karonka na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kada ka manta da ka danna mana subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora muku labari zai zo gare ku. To wannan kenan. Inda a nan kuma za ku saurari wani jawabi daga mazaunin ƙasar Nijar ɗin wanda ke ba wa gwamnatin Nijar ɗin shawarwari akan irin abubuwan da ke faruwa, inda shi ma ya magantu game da lamarin na fashewar abubuwan da ke faruwa a filin jirgin na Niyami, inda za ku saurari jawabin nasa da ya yi, ko in ce tsokacin nasa da ya yi shi ma.
Al'ummar mu na jihar Yamai, kamar yadda kun ka sani, har yanzu dai ba mu da tabbacin abin da ke wakana, amma ana nan ana halba bindigogi cikin Yamai. Kenan muna fata al'umma ku tashi tsaye, mu san da kuma ya kamata mu ba ƙasar mu kariya da shugabannin mu. Har yanzu dai ba mu san abin da ke wakana ba, amma muna neman al'umma da su sani dai akwai halbe-halbe da ake na ake yi. Allah ya kare mu na ƙasar mu, ya kare mu da shugabannin mu, shi dai za mu cewa insha Allah.
Shi possible. Shi possible.
Sai a nan ma dai ga wani babban labari da yake ɗauke da abubuwan kala-kala, wanda tabbas a bayanan nasa da akwai abin dubawa a ciki, inda ya bayyana cewa a kwantar da hankali game da abubuwan da ke faruwa, babu wani abun da ke faruwa, sai dai kawai 'yan sojoji sun yi yunƙurin kaɗe wannan fitinar da ta taso, inda yanzu za ku ji abin da yake faɗa game da masu yaɗa ƙarya a labarin, inda ya ce ku kwantar da hankalinku, ma'ana dai mazauna ƙasar Nijar ɗin Niyami da su kwantar da hankalinsu, babu wani abin da ke faruwa, wanda a yanzu haka sojoji sun kawo ƙarshen abin, inda za ku ji shi ma abin da ya tofa albarkacin bakinsa game da abin da ya faru a ƙasar Niyamin a filin jirgin.
In idon ku biyu har yanzu ba ku yi bacci ba, Alhamdulillah, situation a Niamey ta kwanta, sojawanmu sun cimma wutan da 'yan ta'adda suka nemi su tada. Musamman ma a yanzu lokacin da kowa yake yaɗa ƙarshe-ƙarshe, kowa yake yaɗa labarin da ya ga dama, har ga wanda suke anguwan aéroport kin, kowanne yana ba da labari kamar yadda shi yake gani ko kuma kamar yadda ya gane. To mu kiyaye, mu kiyaye abin da muke yaɗawa, mu san me muke saurara, mu san me muke cewa. Hukuma za ta hiddo mana bayanai. Ga wanda kuke Niamey, wai mun ga wasu suna cewa yanzu ku hito ku je bisa hanyoyi a kare ƙasa. Wannan tunani ne mai kyau, amma 'yan ta'adda déjà an cin musu. Yanzu wasunsu sun gudu suna neman su je su ɓoye a wani wurare. Idan 'yan ƙasa suka hito soto a wannan anguwan wajejen Escadrille ko kuma a Turkin aéroport, 'yan ta'adda suna iya ɓoyewa cikin 'yan ƙasa. 'Yan ƙasa, kowa ya zauna gidan shi, ku bar sojawa su yi aikinsu. Au moins a cikin wannan daren. Daga baya za a yi maganan tsaron ƙasa, za a yi maganan yadda 'yan ƙasa zan mu dole mu kama ma ƙasa. Kuma wannan tunanin ta nutsu da ya kamata CNSP su yi na cewa fa tsaron nan dole mu tashi da su da mu 'yan ƙasan dole mu tashi. Alhamdulillah, situation sous contrôle a Niamey. In mun tashi mun ƙara jin babban bayani. 'Yan ƙasa da kuke wajen ƙasa, hankalinku ya kwanta, wanda kuke Niamey, hankalinku ya
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi dangane da abin da ke faruwa a ƙasar Nijar ɗin Niyami, inda za mu ci gaba da zaƙulo muku abubuwan da ke faruwa a yanzu haka. Za mu tsage muku gaskiya game da abin da ya faru tun daga farko na abubuwan da ke faruwa a ƙasar wanda ake tunani da juyin mulki ne. Amma sai dai jama'a da dama kun ji abin da suka tofa albarkacin bakinsu a kai. Shin me za ku ce a kan haka kafin mu kawo muku rahoton na gaba kan zaƙulo muku abubuwan ainihin abin da ke faruwa a ƙasar Niyamin Nijar ɗin da ke filin jirgin? Shin me za ku ce a kan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin dai. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi. Ku dai ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da ku danna wa bidiyon nan namu alamar liking. Ta haka ne za ku dinga ƙara mana ƙarfin gwiwa a duk rahoton da muka kawo muku.